بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin ni'ima, annabin asali, annabin arziki, ɗan fadar la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki awa 500. Kullum ina faɗa ba an faɗa ba ne dan an wa manzon Allah. Ba wani wanda ya sai faɗi darajar annabi. Kuma annabi ina bin kowa haƙi. Alƙur'ani ne ya ce wala in shakartum la azidannakum. In ne muku kyauta kuka gode mu sai in ƙara muku. To mu Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai daraja ɗan masu daraja, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, ɗan fadar la ilaha illallah, wanda ike da kujera ɗaya ƙwaya ɗaya a fadar Allah. Allah ne ya tara mala'iku ikiran Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, Maliku, Dirwanu, Raqiba, Atidu, Munkarun wa Nakiru. Su 10. Allah kira Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu, Dawuda, Suleiman, Zakariya, Yahaya, Ishaqa, Yaquba. Su 10 kenan su ma. Allah ya tara su wa'annan gabaki ɗayansu, in aka faɗo wancan manzannin na mala'iku to an gama da kowa. Annaba faɗo wannan an gama da kowa. Allah ya ƙera kujera yanda yake da zillal arshi, haka kuma zillal kursi. Kujera al'arshi daban gado, akwai kujera ta alkursiyu da Allah ya ƙera ta, ta fi duniya so 70. Allah ya ƙera ta da kun fai kunu, ya ce Jibrilu ba taka bace, Mika'ilu kana kallanta ba taka bace, Israfilu Azra'ilu ba taku bace, Maliku Dirwanu ba taku bace, Ibrahim Musa is ba taku bace, ni ma Allah ba ta bace. Ne hidima ne na kera ta ga Habibi Rasulullahi. Ita kujera ta manzon Allah ce. Kaga Allah yawa annabi hidima. Eh, ya kera kujera sun zira mata ido ce ni ma ba ta bace. Mai itan daban yake. To ai kaga yaya. Shine mai kujera ɗaya a ranas. Kuma wallahi ba mai shiga wannan kujeran alkiyama sai wanda ya matsa da manzon Allah da salati. Shi sa ka matsa da salatin annabi. Din da kai da wani tsarkin aiki ba za ka shiga wannan kujerar ta annabi Muhammadu ba. Guda ɗaya ƙereriya, amma akwai kujeru fa sun fi miliyan 1000 ta masoya annabi Muhammadu. Za a yi ta shiga gunsa sai ya gama cika ta, sai ya tashi da ita kamar jirgi, sai ya shiga al'arshi sai ya kai wa Allah. Allah ce to ba tona tona kai sa aljanna kawai. Shi so to kar ka bari salatin manzo Allah ya fice ma. Kuma kar ka bari jin nauyin annabi iba zuciyarka da ganin girmansa da martabarsa darajarsa. In ta ba zuciyarka to sai a ce inna lillahi. Magana ta lalace. Allah ka tsare mu. To shi isa wannan kaset godiya muke wa Allah. Kuma Allah Qur'ani ce da Annabi Muhammad, wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ka zan ba Allah sa ce ka gode mun ba, a'a, zantar da ni'imar da ni Allah ne maka. To ƴan uwa, wanda Allah subhanahu wataala ya kallaci annabi ce zantar da ni'imar, to shi annabi baya iya ma. Me yasa duk wanda suke cewa bai ce ai mun maulidi ba nake ganin su kan mahaukata? To kawai sai annabi tara ku ce ku zo ai mun maulidi, dan ba ku da fasaha ku. Allah to arshin fasaha ce. Allah subhanahu wataala ya bar wa annabi Muhammadu da al'ummarsa su wallafi littafi tun daga kan annabi Adam. Wallahi Allah bai yarda wani annabi al'ummarsa su yi littafi kamar kawa'idi ba. Ai na faɗa, na ce ba a taɓa yin wannan annabin ba ko mursali. Kama Annabi Musa a ce gashi a ɗalibansa wani ya kamar ƙawa'idi ce ga wani littafi na da ni. Babu.
Tun daga zamanin har zamanin annabi. In ka ga littafin attaura ce, attaura ce. In zabura ce, zabura ce. In injila ce, injila ce. In sufi Ibrahim ne, sufi Ibrahim ne.
Allah ƙara lafiya.
An tsaya iyanan, ba daɗi ba ragi, amma al'umma annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sai Allah ya turo masa al'umma kamun yadda tun da ka ce al'ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'umma ta annabi ce kamar annaban bani Isra'ila ne. Irin fa sa Annabi Musa, sa annabi Isa, sa annabi Nuhu, an gane, sa annabi Ishaqa, sa annabi Yaquba, an gane, sa annabi Isma, duk wa'annan gaba ɗayan su fa duk su ne malaman bani Isra'ila. Amma Allah annabi da ya tumbatsa ya ce malaman al'umma ta kamar annaba suke.
Nabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sai Allah ce to tunda ka faɗa ka mun ba su dama su wallafa littafi. Duk littafin da ka je kasuwa ka siyo shi, al'umma annabi Muhammad suka wallafe shi. Ba mu zama 'yan gata ba? To annabi girmansa ya fi ƙarfin wani mai talifi guda ɗaya, talifinsa bai isa ba. Sai dai ka ga zubarin zubarin mujalladai mujalladai, sufuli sufuli ake wa annabi. Kuma duk a gama ba iya komai ba. Wannan iya Allahu ne. Shi ya halicce shi, ya san abin da ya bashi. Kai me zaka iya gaya masa? Shi yasa to duk wannan abin da muke ta faɗa ai ba faɗi komai ba. Na rantse da Allah ba za ku san ina da girma ba sai an je ranar alkiyama. Duk wani annabi duk matsayinsa wallahi bai sai Allah magana ba. Duk girman mursali, duk girman mala'ika, duk kusancinsa da Allah bai sai je gun Allah ba. Mai zuwa gunsa annabi Muhammad. Saboda Allah ya yi fushi, mai saukar da shi ɗaya ne tak, annabi. To ‘yan uwa, mu aka ce al'ummarsa ne. Ba za mu ji daɗi ba, ba za mu yabe shi ba, ba za mu girmama shi ba. Abin da Allah ya ma ba za mu faɗa ba, mu ma muke faɗan namu bare na annabi. To yasa ‘yan uwa ka ji na faro wani karatu daga baya. Saboda me? Saboda kaga a annabawan baya ga abin da na faɗa a kansu. To kafiran wannan zamanin akwai Shaddad bin Adin. A baya aka yi zamani da Hanzalatu, annabin ashabul rasi. Shi Hanzalatu a bakin rijiya yake zuwa ya tsaya. A nan ne gun ɗiban ruwan mutanen. Su cika. Allah ya ce ku yi kaza, suka ce wai kai Hanzalatu, wai waye ko kai ce Allah, waye Allah ya ce ubangijin sama da ƙasa, ubangijin mahuda rana da mafaɗarta, ubangijin kudu, ubangijin arewa. Suka ce tsaya da Allah. Kowa fa ka yi taso ya ga gabar da yamma, kudu da arewa. Ba wani Allah da ya kirkire ta. An gane? Sai ce to ani na sani kuma yana kashewa yana rayawa. Suka ce duba mu kashe kai raya ka. Suka kama shi, annabi ne, suka burkuma shi a rijiya. Da suka cike shi, suka sa duwatsu ba manya suka rinka cilla mata. Allah ce Jibrilu a tare ma duwatsun. Da an cilla sai Jibrilu ya haka. Ya rabbi ya za ya ce ƙyale su, aya zan ba su. Da ya ce kwaɗa musu, wallahi fatattaka su zai yi.
Ƙara lafiya.
Amma da yake shi Allah alhalimu ne, mai haƙuri ne. Bai musu haka ba. Aka sai da suka gama cike rijiya aka dandaɓe ta, ba ita ba magana ta. An gane? Sannan sai suka ce to Ubangiji ya fito da kai gobe. An zo an cika sai aga iyakansa nan ya fito. Ya juya nan kuma in yi ta juya da kan ko ina yake juya da shi. Sai suka ɗau duwatsu. In sun jefar da dutse sai dutsen ya tsallake shi ko ya kasa kaiwa. Har dutsen ya cika ya rimi, shi kuma yana tsakiya. Rana ta biyu sai iya cibiyarsa nan ta fito. Sai suka ga ya leƙo da kansa, suka ci gaba da jifa. Rana ta uku sai iya gwiwarsa ta fito. Rana ta huɗu Allah ya ce fito. Ya fito kamar izo ya sami ce to ga Ubangiji na. Kun kashe ni kun dandabe ni, ya fito da ni. An gane? Allah subhanahu wataala sai turo musu da iska. Ta rakishe su, ta yi sama da su, ta bubbuga su da ƙasa suka mutu. Ƙarshen mu'amala akwai Shaddad bin Adin. Shi Shaddad bin Adin kafiri ne. Ne maganarsa ko? Ya matansa 1000 na gaya muku. ‘Ya'yansa 4,000. La ilaha illallah. Kaji wani ba. Ko kuna fama da mace ɗaya. Dubu, Allah gafarta malam. Mata 1000. Akwai mazaje fa a duniya. Dan ma kafiri ne. Wallahi Allah to yanzu kai ɗaya ce ta gagare ka.
Ƙara lafiya.
Ka gani? Biyu ko dama fafatawa ake. Uku sai jan namiji.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi ko haka ake ciki. Ka gani?
Maimaita Madina.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Saboda haka an gane ‘ya'yansa 4,000, duk duniya Allah bai mutum yawan ‘ya'yansa ba, amma bai da Allah ba.
Shi yasa in Allah ya yarda ka yarda da shi, kai ta gode wa Allah. Kana zaune lafiya kai da Allah, rahama Allah tana can tana jiran ka. Shi kuma wannan wuta ce take jiransa. Shaddad bin Adin. An gane. Wannan ta sa an gane da aka yi mau wa'azi, aka yi wa'azi, ya ƙi jin wa'azin. Ƙarshen mu'amala sai ce, wa me Allah ke takama da shi? Aka ce wuta da aljanna. Ya ce to ma fara yin aljannas. Sai ware waje. An gane. Wato ice kamar nan a tafi nan a mil 12, nan mil 12, nan mil 12, nan mil 12. Aka gine wajen, aka dandaɓe, aka zuba ruwa, aka yi shuke-shuke. Allah ce Jibrilu, je ka ka miƙar da shukokin. Ka san Allah in yana so ya damƙe ka sai ya raka ka. Ba dai bujirarre mare kai, to Allah ba ya ka bijirewa ba, akwai bujirarre ma irin Allah? In ya bujire maka, Allah gafarta malam. Ya to aka karatun yake ai. An gane, in ka bujire ma sai bujire ma, in ka rabu da shi rabu da kai, ya san dai duk tsiya zaka da gabansa. Baka ba ne? To Allah subhanahu wataala wannan mutum ya zo ya ƙera ɗakuna, ya zo ya bena, ya yi famfuna a ciki, ma'ana na ruwa ijajja ko ina. Sai ce a samo man mata 10,000, ‘yan matan da ba a taɓa yi musu haka ba. Aka je kana zaune da ‘ya'yanka sai a ƙwato su. Haka fa aka yi ƙwacen. Ko billahi zai a zamanin ka aka ganka da ƙwandalar dinariya sai an kashe ka. Duk a gidan inar ta. Ka san yana daga cikin wanne ya mallaki duniya, Shaddad bin Adi. Yawwa, an gane? To ƙarshen mu'amala bayan ya gama komai sai ce a matancin 10,000 a waro 1,000 wacce tafi kowace kyau. Aka waro 1,000. Ka taɓa jin Allah ya haka? Sha sha sha.
Ƙara lafiya.
Kuma Allah yana zaɓe-zaɓe, shi da zai ce kun fa ya kunu. Ko zamo ku zamo. To kai 10,000 fa a ciki ma ce a zabo 1,000. Mu can Allah duk mutum ɗaya na bashi mace 50,000.
Ƙara lafiya.
Alhaji wallahi kuwa. An gane? A 1,000 nan sai ce a waro 500, aka waro 500, sai ce a kai su aljanna. Aka je aka rarraba su, aka raba su, sai ce zaɓi wanda zai saka a ciki. Bai taɓa zuwa ya ganta ba aljannas. Ta ƙeru fa amma. Kyandira ko ta ina ka fito ɗuma ɗuma. Me yasa ake cewa na yanzu marasa kunya ne? Ai na da ne suke izgilanci, na yanzu ba su yi wannan ba. Wallahi kawai ƙarshen mu'amala sai gashi da rundunar sa yau hawa sama da mutum 100,000 yana tsakiya. Allah ce da Jibrilu gashi nan, kar mu bar shi ya shiga aljannas. Kawai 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 Jibrilu yana zuwa, yana zuwa Jibrilu alaihi salatu wassalam sai ya tsaya gaban dokin sai ya ce kai, yanzu Allah ya halicce ka, ya ƙirƙiro abun da babu ya ƙirƙiro, ka ce kai ne shi, har ma wai za ka yi aljanna? To in an shiga ba za a mutu a ciki ba? To shi ta Allah an shiga ba a mutuwa. Shi in ka shiga aljanna i baka siffarsa ike baka. Alhayyu, to zai ce za ka zama alhayyu, za ka rayu, alƙayyumu za ka tsaya da kanka, komai kana da shi a cikin aljanna. Siffarsa yake ɗauka ya baka. Har abadan abadan ba kai ba talauci. Komai na aljanna naka ne. A aljanna ba talaka ba miskini. Billahi al'azim ko kaya zaka canja tafin ne in ka danna, kana danna kalar da kake so sai ka ga waɗannan sun fita wasu sun shiga. Allah ya ce ba za ka cire kaya haka ba, ai ka cire kaya aiki. Ka shiga aljanna bayan aikin nan me za ka yi wa Allah can?
Ƙara lafiya.
Ba abin da za ka yi. An gane? To shi sa ai tilar dole ka tsaya ka ba Allahu ma, ko ba haka ba? Duk abin da ka sai na aljanna daban yake. To shi ƙarshen mu'amala shi wannan kallifa an gane ai mai ne. An gane ƙarshen mu'amala me yake faruwa? Jibrilu kawai sai ya damƙe shi, sai ga sai a daji daga shi sai shi da dokinsa. Sai ce ina jama'a taka. Allah da ya fi kowa ƙarfi, alƙaharu, aljabbaru, almutakabbiru. Ya ce in haka nan, kuma aljanna ba za ka shige ta ba. Yaya? To mene masa? Ya ce baka san abin da kai min ba? Ka ce waye shi me yake yi, an ce ma yana yin aljanna, ka ce ka yi taka, baka san abin da kai min ba ma, tambaya kake. Ka san shi kafiri ba shi da kunya. Wai tambaya ma yake wai me yayi wa Allah? Ka ji ba? An kiran ka zuwa ga Allah ka ce ba za ka bi shi ba. Yana da aljanna, ka ce wai me mallaka ne, aka ce aljanna da wuta, ka ce ba ka fara aljanna. Baka ma san laifinka ba? An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Jibrilu alaihi salatu wassalam Ya ce mato ba za a koma can ba, amma Allah sarkin haƙuri ne. Ka saki taka rububiyas, ka ce kai bawan Allah ne, kuma ka bi Allah, kuma ka sallama masa. Wataƙila Allah zai ƙyale ka. Wannan shine umarnin da ya ce a baka. Sai ce ni sai dai ka nuna shi. Sai Jibril ce ni ma fa baka ganni ba fa, da zan fito ka ganni fa ba haka nake ba. Sai ce fito. Da Jibril wani yunkuri kawai sai suma. To ka ji fa. Yace to ni fa dan ƙarami ne a cikin halitta Allah, jagora ne ni ne, amma ƙarami ne a cikin bayin Allah.
Na'am.
Ka ganni ka sumaya, wanne ya halicci sauran halittun? Allah ce Jibrilu ba zai imani ba, mun ga zuciyarsa. Subhanallahi. Allah iganka ya ce ba za ka yi imani da shi ba. Akwai bala'in da ya fi wannan. To ƙarshen mu'amala mu yanke maganar.
Na'am.
Allah ya ce a ɗauke shi da shi da mutanen nasa a kai su aljanna a dake ta. Jibril ya tattara su a hufuke kamar katafila. Ya tattaro su, iya mutsa su, idda wannan ɗan kududdufin da su, wannan kwangon, ai kwango ne.
Ce.
Kwango ne.
Haka yake.
Aljanna haka ake aljanna.
Na'am.
Allah ito isa aka dake su ka kuɗe ƙasa, magana su ta ƙare. An gane?
Na'am.
To shi isa in kai fitinanne ne, akwai fitinannu a baya wanda ba su da kyau. An gane?
Na'am.
To wannan kenan. Akwai Namarud bin Kan'ana, kafiri ne. An gane?
Na'am.
Kuma Namarud bin Kan'ana ya rububiya, ya ce shi Allah ne. An gane? Da Annabi Ibrahim je gunsa ya ce Namarud ka bi Allah. Ya ce me hujja? Ya ce inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-magharibi fa buhita alladhi kafar.
Na'am.
Haka Qur'ani ya bi Annabi Muhammadu labari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa mu muka san labarin mutanen baya, Allah ne yake bi Annabi labari a Qur'ani. Kuma duk wanda ya karanci Qur'ani zai ta ganin labaran mutanen baya.
Na'am.
Sai ya ce inna Allah ka ce ya ati bi shamsi min al-mashriqi, Allah ina zuwa da rana ta gabas. To kai Namarud fa ati biha, zo da taka, min al-maghrib, da ta yamma. Fa buhita alladhi kafar. Sai kafirin ya dimance, ni za ka yi wa, ni za ka yi wa rashin kunya.
Ƙara lafiya.
Eh, ai bai da abin da ya ce ai. Shine fa buhita alladhi kafar.
Na'am.
Sai kafiri ya dimoce, igigice, ice to ni ba za ka yi mu rashin kunya ba. Daga nan sai me? Sai ya ce inna Allaha yuhyi wa yumitu.
Na'am.
Allah ina kashewa iraya. Sai ya ce ana uhyi wa umitu. Duk Qur'ani yake bi annabi labari.
Alayhi salam.
An gane?
Na'am.
Ka ganin shi ya ce inna Allaha yuhyi wa yumitu, Allah ina rayawa i kashe.
Wai.
Sai ya ce ana uhuyi wa umitu, ni ma ina rayawa in kashe. Sai Annabi Ibrahim ce ka raya ka kashe. Yace ƙwarai kuwa, zo ka gani. Ya riƙe hannun Annabi Ibrahim ija shi, ije kurkuku, ce ku fito. Kai hukunci mai yanke ma? Yace eh sarki, ka ce za a sake ni. Sai ce to matso matso. Da ya cafi wuyansa, ishaƙa, in mulɗa kansa ƙas, in karya shi a nan, ije fa.
Ƙara lafiya.
Ce to na kashe wannan. Kai me na ce ma? Ka ce ai za a kashe ni. Sai ce na raya ka da ka tafi. Shi ma Allahn ka shaƙewa yake. Ba ka gani mutum yana taka? Annabi Ibrahim ce to shi ma shaƙa yake. Ba kwa gani ne? Subhanallah. Ka
Allah ya ƙara lafiya.
to wannan tasa sai ya motsa zuciya Annabi Ibrahim. Yace ka je ka tambaye shi. Annabi Ibrahim ita fi daji. I shiru, ikai ikawo. Sai baha'i da jamala da kamala ta Allah ta na ya tambaye shi. Ya dace Allah ce Ibrahim, ya ka zo da buƙata zaka koma, ni ne Allah da babu komai ina da shi.
Na'am.
Tambayan baka mana.
Na'am.
Sai ce rabbi arini kaifa tuyil mauta. To Allah nuna mun kai ya kake raya matacce. Qala awalan tu'min, baka yi imani ba? Qala bala walakin yadma inna qalbi. Allah na yarda don zuciyata ta kuma nutsuwa ne.
Ƙara lafiya.
Na'am.
Sai ya ce to fa khuz arba'atan min al-dairi fasurhunna ilayka summa ad'uhunna asharha bi asma'ihinna ya'tinaka sa'aya.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Karatu ga hujja.
Yawwa, da yake shi Qur'ani na tafiya da sharhi ne.
Ce. Na'am.
Yawwa, to garin tsallakewa ma an ka karanto sai ka ji kana nema ka bata. An gane?
Na'am.
Allah ya ce da ji fa khuz arba'atan min al-dairi, ka kama huɗu daga cikin tsuntsaye, fasurhunna ilayka, ka yanke kawunansu, ka fige, ka kwankwatse, ka dame su kamar fura. Sun ma'aji ala kulli jabal minhunna juz'an.
Sannan ka rarraba su akan duwatsu. Shi yasa wanda suke cewa kullu in ta zo ta kowa ce, ƙarya ne. To ga na Ibrahim, ala kulli jabalin min kulli kulli Allah ya ce ta kulliya ce, amma nawa ya ɗauka? Hudu ne. Ibrahim dutse huɗu ya ɗauka. To in yi ce ya ɗau wannan duwatsun na dajin kai, ai ba zai yi ba. An gane? Sai iyayya ga naman iraba a duwatsu huɗu. Allah ya ce sun ma'aduhunna bi asma'ihinna, kai kiransu da sunayensu, ya ati naka sa'aya, za su zo ma a guje. Sai ya kama shaho da zakara da ɗawusu da hankaka, kaga ai kamar su daban-daban, yanke kawunan, ija gwalgwala su, wallahi kwankwatse su, idame su. La ilaha illallah. Allah fa gwani ne. Kaga shi irin nunin da yawa Annabi Ibrahim kenan. Iyayya ga su iraba a dutse huɗu. Allah ya ce sun ma'ada uhunna, sannan kai kiransu, ya ati naka sa'aya, za zo ma a guje. Sai ɗaukar zakara, zakara ya azadik, ya kai wannan zakara a tani zo mun. Sai ga naman can, ƙashin can, tsokar can, jinin can, ɓargodi ya tattaro nan, nan ya ciro, sun haɗu naman sun to gab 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 gab. Ina zuwa ya sakan masa kan, sai ya kaɗa fifikensa, yana kaɗawa ba fa komai a ciki tinkinsa. Zakaran ya kaɗa ya kaɗa, sai ga gashin iya nasa ya taso akan iska ya zuba a cikinsa. Sai koma zakara ya ce ke ke ke, ya kuka.
Na'am Shehu.
Ya shafa kan zakaran irin tankwalelan, sai ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ai ba sai ba an ƙarasa ba, Allah ce sai ka tashe su, dan sai ka tashe su. To mu yanke duka itashe su. Yace wa alam inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wallahi na yarda Allah kai mai iko ne ka kashe karaya. To dama kirkiro abu ba shi bai wahal da Allah ba, ya maimaita shi zai wahal da shi. Yanzu Allah da ya kalli Adam zai suranta shi, suranta shi ba da abin nan ba, da me ake cewa suranta Adam? Bi ni'imati, da ni'imarsa. Ni'ima ce ta sa kirkiro Adam, ya suranta shi, ya mai ido da zai gani, ya mai baki da kunne da hanci, ya zuba ma wuya, ya ma hanya abincin ruwa da ta abinci, ya jinin da zai gudana tsakaninsa, ya kaddara ma zai ci abinci, haƙorin da aka sama shi ma ya ci kashi. Ba Allah ne ma wannan ba? Ba kwa cin tattakwashi? Eh, ba Allah ne wannan ba? Ai duk wannan ta ce Allah ya yi. Wanda Allah ya yi maka, ya san abin da zai baka wanda zai amfanar da kai, ya san abin da zaka ɗauka ka ci wanda zai cutar da kai, kuma duk Allah ya sanar da kai. Ai wannan ilimi ne. To Allah da ni'ima sai wannan. To Annabi Ibrahim ya ɗauko ilimi a daji ya da izo ya samu Namrudu, ce ba haka Allah na yake ba. Yace to yake yi? Sai ce kai, ai abin da yake ma ya fice hankali. Ce can yi nuna ma, mu nuna mana a nan. Kai ba can ka je daji in ka gani ba, nan zaka nuna mana. Sai ce to kana da akuya a gidanka? Yace akwai akuya. Ce je ka mota. Namaru ije gida ya sa aka kamo akuya, sarkin duniya ne fa. Ana ka akuyan nan, sai ce gata, sai ce yanka ta, ce a yanka ta, sai ya ce ka yanka ta, sai ce mu ba ma yanka sai dai mu shaƙe. Yanka ai zalunci ne, ka ɗaura abu ka dada dama wuka a kawai. Kaji su ai har yanzu haka suke su. Su ba su yarda su yanka ba, in kaga sun yanka wani za su sa yanka musu, sai su baggun ma wai kai baka da imani. Domin kuma addinin mu ya ce ka yanka lada 10, ka soya ka ci kana jin daɗi lada 20. To kaga dan Allah eh to haka dai ai. Su kuma a gunsu sai dai su shaƙe, shaƙe kuma zalunci ne.
Ƙara lafiya.
Sai ya ce, sai annabi ya ce to in za ka shaƙe ka shaƙe. I shaƙe ta ta mutu, sannan sai ya ɗauko wuƙa iyan ice, annabi ya ce yanke kan, yanke, ice feɗe fatas, aka feɗe fatas. Sai ce shiga da naman gida ka cinye. Ije da naman cikin gida da mutanensa aka cinye, ya fito ya ce mun cinye, sai ce to za a tashi, sai ce kaza kake. Ya karyata Annabi Ibrahim. Ya ce ko Allah ka ba zai iya tashin ta. Mun rarraba ta din, wannan ya ci, wannan ya ci, wannan ka san ba su da fasaha. A gani ba su da fasaha. Ya ce to a yanzu za ka gani. Sai ce ina kan ice ga, sai Annabi Ibrahim ɗauko kan ya jona da fatas. Ga kafafuwan ya rufe su haka. Ya ɗau mayafinsa ya lulluɓe. Ya ɗau giya ya ɗaura wuyan ice ja. Na ne mata magana ka ja. Lamaru zai ya ne in ji ce eh ka ja za ta biyo ka. Ice ai ba za ta tashi, mun cinye ta fa. Mun cinye a masa. Eh, ta shi da rashin imani. Da annabi ya ce qum bi izni rabbiki, idda ki jelata, idda ki kugunta. Allah da ta miƙe Ta wani kuka na maruzu iga ta sun fito daga cikin wannan zanen nasu. Haba sai gida sarkin duniya ne ta bi shi a gurin tana ba. Ka gani? To shi yasa mu al'umma annabi Muhammadu, wallahi Allah bai al'umma mai imanin wannan al'umma ba, saboda jagoran imani.
Sallallahu alaihi Ke. Dan Allah.
Wal fajar wal layalin ashir.
Mm.
Duk wani mutum na duniya, wal fajar ba alfajar ake nufi na huduwa ba.
Na'am.
Tafajjara minhu imani min rasulillahi.
Sallallahu.
Duk wani mai imani ya sami imani daga hasken imanin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ƙali iyal mai ashafa ma in rubuta a cikin ashifa'i.
Na'am.
To ai dan ka je ka duba ko ba haka ba? Ni ma ba na faɗa ba, shi ma haka ya faɗa. Yace wannan alfijir din ba wani alfijir ne wannan da ka sani na wai i fito ya watso ba wannan ba, alfijir din na sirrin imanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani mai imani ko annabi ko manzo ko mala'ika ko manzo ko sauran mutane gaba ɗaya da aljanu, duk wanda ya samu imani an tsafta mana daga cikin imanin annabi Muhammad.
Mm. Ko ka tafi. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu ji daɗi ba?
Dole kun ji daɗi.
Shi yasa Allah da ya tashi kalla annabi sai ya ce kai ne imani, kai ne musulunci, kai ne addini.
Mm. Manzan Allah.
In ba kai ba musulunci, in ba kai ba addini, in ba kai ba imani.
Manzan Allah.
Dan Muhammad.
Shi kadai Allah ya wannan stamfin.
Na Muhammad.
Allah ya kalla ya ce in ba kai ba za a yi mana sallah ba, sai da kai za mu karɓe ta.
Ke. Au ka tafi.
In ba kai ba azumi, kai za ka yi mageji ka fa adadinsa, adadin ma ba zan faɗa a Ƙur'ani ba, kai za ka faɗa. Shi yasa ka ji na fito na ce duk Ƙur'ani bayan da Allah ce kai azumi 30 ko ba ɗaya. Na ce inda akwai ina fatawa a zo a kawo. Billahi lazi duk Ƙur'ani bayan da Allah ya faɗa. Wanda ya tsara shi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To annabin da Allah yake ban mu farilla ya tsara ta, Allah gafarta malam.
Mm.
Ba dole ka tsaya ma kai researching akan wasu abubuwa na ma'aiki ba. Yanda zamanin na ya zama wani iri. Mutane wasu ma ba sa ɗauka annabi da muhimmanci. Sun raina shi. Duk ba gashi kuna ji ba kuna gani. Yaro ƙarami sai ya fito wata magana da ma bata kamace shi a ce yayi ta ba. Wallahi sai ka ji ya fito ta ya jefo annabi. A gani? Allah ka tsare mu.
Amin.
Shi sa tuntuɓe nan bala'i ne. An gane? To kaga ƙarshen mu'amala ƴan uwa. Wannan kafiri dai ƙarshe da izo aka tafi ƙarshe sai ce ya ce da Annabi Ibrahim, yo kai Ibrahim wai shi Allah nan naka kullum sai mu ga kaya kan za ka yi addu'a. Wa ina yake ne?
Na'am.
Ka gani ai. Sai ce yana ko ina. Yace a yana sama da ya ce to yana saman ma. Sai ce to wallahi sai na je na kashe shi. Haka ya faɗa. Izo i shirya mutane dakaru, sai ya sa aka samu mikiya gaggafa, namijin mikiya wacce za ta iya ɗaukar doki ta sama da shi. Ya samu guda biyu, ya sa aka yi akwatu kamar nan, sai ya ɗauki waziri.
Na'am.
Sai ya ce da waziri ina so za mu tafi da kai. An gane? Ya ce in mun tafi da kai za a samu wasu abubuwa. Ya ce kamar yaya? Ya ce zan tafi da kai sama mu je mu yaƙi Ubangijin Ibrahim. In mun kashe shi kaga sai mu duniya ce ta wato sai in haɗa sama. Ka ji ba? Allah kai, Allah ka raba mu da kafirci. Kafiri fa bai ba fa. Wanda zai kalli Allah ya kan tsama man bagana malam. Kai ko kane kana kiran Ubangijinka da ladabi da latisa nace duk ku yan aljanna ne.
Na'am.
Su wa'ancan fa da nake gaya ma fa fito na fito suke da Allah fa. Shi sa Allah ya tsine musu kuma idan muke su yi musu kisan da ba sa zaton zai musu. Wallahi ya sa waziri nan ɗaya nan ɗaya. Ya sa akwati ya ƙofa ɗaya sama ɗaya ƙasa. Ya sa mashi a sama ya ɗau cinyar sa ya aje. Sai da mikiyan nan ta kwana 3 ba ci ba sha, da ya buɗe mata da ta jijjiga ta sama. Ya ce zan je sai na da Ibrahim. Annabi Ibrahim shiga gida yana kuka, sai ga Jibril. Allah ce kukan me kake? Kukan me kake yi? Yace wannan wasa fa ya tafi.
Ce.
Allah za shi gunsa kake kuka kai?
Ga ƙara lafiya.
Kai da ka san Allah.
Na.
Sai da ije wani waje da ike in ka tafi kai sama kai sama sai ka je ka tadda yashi da shukoki da abubuwa kala kala a wajen.
Na'am.
Namarud ije nan bai ƙarasa ba iska za ta kaɗar da shi. Allah ce Jibril kai ya faɗa hawa da shi wannan wajen. Aka hawa da shi wannan mikiyar ta sauka a nan. Ya buɗe ƙofa ta ƙasa ya ce da wazirinsa ne ka ga ya ka gani. Sai ce wallahi wani duhu na gani ka kama wani irin gu ice a baka ga waje bayan mun je gun Allah tukun.
Na'am.
Yace kai daga fara tafiya ka ce me ka gani tukun ba mu je gun Allah da za a rigima da shi ba. Suka ce mu ka mai da mu ce ina zan mai da ku.
Da ba za ku iya ba ku to ku ba wazirai ba ne? Wallahi da ya gota gun duk sai suka mutu a nan. Shi kuma sai ya fito daga wajen, iska tana fuskarsa, Allah ce kar ta ƙasa da shi. Ya ɗau kibiya da mashi, in ya auna wani gun sai harba ta, wai shi Allah yake harbi. Subhanallahi. Haba malam, kafiri ai bai ba. Shi sa ba a so musulmi siffata musulmi da kafirci. Dan mutum ya wani abu ka buɗe baki ka ce kafiri ne, mushriki ne, ka ji ba? Duk wayannan mutanen sai su kalli mutum ce mushriki ne, kafiri ne. Dan Allah ka ji wai musulmi ne zai jefa musulmi da wannan. Saboda bai san ka'idar ba. In ya je gaban Allah, Allah ya ce to ya faɗi gaba na ya min sujada. La ilaha illallah ta fito to ka ƙara gaban Allah, me yasa ka ce ma kafiri? Me yasa ka ce mushriki? Kuma na yarda da shi, na shiga har ya faɗi gaban Allah, ya yi masa sujada kuma Allah ya karɓa. Wallahi sai ka biya shi haƙinsa a gaban Allah, ko baka da abin da zaka biya. Sai Allah ce to kafircin za mu kwabe a ma da shi kuma ya tafi aljanna. Shi sa ba a so kana malami kuma kakkai tunanin wai kai wannan abun wai cikin dare ka je ka tuba, ƙarya kake yi. Ba ka suke ba, sai dare ta Allah na tuba na ce da wani Allah za la haula fa wala quwata, da wayo da ƙarfi an gane suna ga Allah.
Na'am.
Allah za ka yi wayo ba malam, ai za ka canja ka canja tun kan Allah ya kama ka. Ka ga mutum ya zo ko zikiri ke sai ga wai kafirai. Ni in ta mamakin abinci to wa'annan su karatu ko suka yi? Wallahi ba karatu suka yi ba.
Na'am.
Ai ni ɗaukar masu wannan nake jahilai. Ai mai ilimi wallahi ko kafiri ka ga yana ba ruwanka da shi.
Na'am.
Ka je alaikum anfusakum, haka Allah ya ce a Qur'ani. Ku je ku yi ta kanku, ka tafi kai ta kanka. Abu huɗu yana jiran ka.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na farko mutuwa tana jiran ka. Ka yi tunanin da imani zaka tafi ko ba imani. Ka je ka gyara imaninka. Kabari yana jiran ka. Za ka kwanta lafiya ko ba za ka kwanta lafiya ba. Ka je ka yi tunanin wannan. Ran alkiyama za a fafata, ranar bala'i da musifa. Ba ta da kyau. Da alaƙar ka da mutum an yanke ta. Sannan ga siraɗi tafiya shekara 3,500 za ka tsallake ko za ka faɗa. Da wannan a gaban ka za ka hango na wani. Ka je kai ta kanka, Allah ma ka yi ce ku je ku yi ta kanku. To kai ba kai ta kanka ba, kawai ka rinka hango wancan ma da yake da'irar la ilaha illallah. Ka kalle shi ka ce ma wai kaza ne. Allah ka tsare mu. Wallahi tuntube ne ko mummunan tuntube. An gane ko? To wannan ta sa ƴan uwa ƙarshen mu'amala. Wannan kafiri an gane da ije na ike cille-cillen abubuwa, sai Jibrilu, Allah ya ce masa, Jibrilu ce na ɗauki wannan kibiyar da ya cillo, sata a gudan jinin kifi a ajiye ta.
Na'am.
Kibiya shida aka ce bakwai icilla. Allah ce duk a ɗabe ta a sa a gudan jinin kifi.
Na'am.
Jibrilu ɗauke shi ka cilla shi duniya kai ya faɗi, kar ya ƙwarzanai, kalli tafiyas ko daga jirgi ka faɗo yaya. To jirgi sai kilomita 30,000 a sama ike landin.
Na'am.
Kalli kilomita 30,000. Allah gafarta wala. Duk duniya ina zaka je kilomita 30,000 a Najeriya ko akwai? To sannan fa to shi ya ninka nan sau 10 da ma kafiri kafiri ne wai ka ce zaka tafi gun Allah kai kai subhanallahi.
Na'am.
Ran da zai dawo ya ce dama zai kwana 40, Allah ya fashi sai da kwana 40 ta cika, aka cika aka zo aka ji Annabi Ibrahim yau fa ce zai dawo, a zo a tare ce ai ba zai dawo ba.
Na'am.
Ana cikin wannan magana kawai sai gashi ya faɗo. Tija sai aka tarwatse.
Lafiya.
Ya tashi miƙe abu ɗaya aka canja shi, Allah ce duk jikinsa ya furfura ya zama fari fat, ya tafi da baƙin gashi, Allah ce mu canja shi.
Na'am.
Aka fesa ma farin gashi. Kai ne ko ce ni ne? Ai na samar ina Ibrahim zo ya ce in yana ninka mun mashi. Subhanallahi. Sai Allah ce Jibrilu ɗauki mashin, yana faɗa ɗauki biya ka je a cike ma ita.
Na'am.
Yana bayanin ya cilla Allah kawai sai aga cat sai ya ɗauka gata ga jini a jiki. Sai Annabi Ibrahim kansa ya ɗaure ci, to Allah ai ba jini ne a jikinsa ba. Ya jini to ai shi ba mutum ba ne, ko ba haka ba ne? Shi Allah ba mutum ba ne, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne. Eh?
Na'am.
To ya za a jini fito ko mala'iku ba su da jini?
Tabbas.
Jini baya gudana jikin mala'iku.
Na'am.
To bare kuma Allahu. Ko ba haka ba? Ka gani?
Na'am.
Annabi Ibrahim je ya shiga ɗaki na kuka. Na maruzuwa ya je ya harba Allah. Ka ji fa?
Kawai Jibril ya zo ya same ya ce masa, na ce duk wannan abin fa wasa yake. Duk ba haka ba ne abin da ya faɗa. Allah ne ya yi ma istidraji. Istidraji shine ka saba Allah sai ya kyala saban sai ka gama shi kuma imanasa.
Allah.
Sai da ya gama duk abin da zai yi sai Allah ya turo Jibril gun Annabi Ibrahim. Allah ya ce wasa yake kuma Allah ƙyale shi, amma ka ce a halitta Allah ya zaɓi abin da yake so sai rigima da shi.
Na'am.
Aka zo aka gaya masa ya ce sauro. Wallahi sauro ne ya kashe shi. To ina ruwan Allah, runduna Allah ai
La ilaha illallah.
ba wanda ya san adadin rundunar Allah. Ko akwai shi? Sauro.
Na'am.
Sai ya ce sauro nake so. Annabi Ibrahim ya ce to Jibril ka ji sauro yake? Ya ce Allah yana da rundunar sa ai. Wallahi rundunar sauran aka turo. Kuma wallahi kumandan sauran ma fifike ɗaya ne da shi. Ɗayan akai kuma shine kumandan. To ina ruwan Allah? Ai ya san wannan rundunar in duniya ce ice ta tasa wallahi sai ta tashe su. Sai ga sauraye yam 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 tun daga sama suka zo har zuwa ƙofar gidan Annabi Ibrahim.
Na'am.
Shi wannan gurgun sauran ya zo gaban Annabi Ibrahim ya ce Allah ne ya aiko mu za mu yaƙi wannan kafirin, ne komanda.
Na'am. Na'am.
Sai ce ya na ganka da fifike ɗaya? Ce a haka kuma nake jagoranci. Haka Allah ya tsaro shi kuma haka yake jagoranci. Wallahi kuwa sai ga Namaruzu aka je Ibrahim ce ba to runduna Allah fa ta zo sauran ga ta can. Sai cika jire ni. Wani wa'annan aka haɗa da su. Ya ce ba kai ka nema ba? Kai fa ka ce sauraye kuma ka bari tukun ka gaya za ku yi da su. Ya ce a ya me za a yi da su wa'annan? Sai ya ce da mutanensa sama 500,000, ya ce kowa a haɗa wuta, kowa ya ɗau bakin wuta da hayaƙi.
Na'am.
An ka san dai kowa duk sauro dai ko yanzu ka haɗa sauro ka haɗa wuta a ɗaki ai sauro zai fita ko ba zai fita ba?
Na'am.
To kawai shi ne aka suka haɗa suka zo ƙofar gida ko ina gari sai hayaƙi yake mutum 500,000. Subhanallahi. Sauro ya ci daɗi a ranar.
Ƙara lafiya.
Allah wallahi suka zo gaba Annabi Ibrahim sai da awar ta cika sai ya ce ya shirya. Ka shirya ya Annabi Ibrahim sai ya taɓa wannan fuffiken sauran. Ya ce to sun shirya ga su nan. Wallahi da suka bazama ko in ka kawai sauran duka an yi riƙe bakin wutar sai ya zuƙe wutas, ya zuƙe hayaƙin ya cinye itacen, in yi danƙi hannunka nan sai ya zuƙe jininka sai ka faɗi. Haka duk aka yi musu dan Allah in da gwaninta sauro. Kai bawan Allah ba dole ka ji tsoron Allah ba, ka sallama Allahu billahi allazi sauro ne halakar da su.
Na'am.
Duk suka mutu. Da aka gama da su Allah ce ka atama na maruzu bin Kan'ana.
Na'am.
Sai da aka gama yaƙin kowa ya mutu, shi kuma gashi sai yan tsirari wanda ba su zo yaƙin ba. Sai Jibrilu zo ce Allah ce ka tambaye shi da wani sauran ana yake so su rigima shi da maruzu. Aka tara masa saurayen sai ya kalli wannan gurgun.
Yeah.
Kumanda.
La ilaha.
Yanzu shi da kumandan ba sai ya ce wannan mai ɗingishin.
Na'am.
Sai annabi ya ce shi kake so? Ya ce eh. Sai ce to, sai ya taɓa ya ce to kai ya zaɓa.
Na'am.
Sai ce ba ma yara na ba, ya ce kai ya zaɓa. To ai ya gan shi fike ɗaya ne, ka san fike ɗaya sauro ai kaga ba zai iya, shi a ganinsa kenan bai san kumandan ba ne. Da ido ci ƙasa da ɗaya fiken kawai sai ya tashi. Da i ɗafe ma a goshi, yi ma wani irin cizo, ka san da yake sauraye ne amma ana zargin mala'iku ne. Ka gane?
Na'am.
Da ibin tsina ana itizge gun ijini idda gun shi na marus. Ka san sauro da zafin nama. Ka san da kai haka hucin hannunka ne kan ka zo tun ya gudu. Haka ake ai da shi ai.
Na'am.
In ba ka da dabara ba kasuwa ta daɗi. Idda kigun sai jiya da kigun sai jini a hannunsa.
Na'am.
Sai ya fahimci wannan cizon da ya maza ya fasa masa gun.
Na'am.
Sai koma ƙeyarsa ya shiga ta ƙeyarsa nan imin tsina idda ki ƙeyar sai ya ga jini. Duk inda ya kama in yi doka jini yake gani. Wannan sauran da i wani kuka a kunnensa ta nan, idda ki kunnensa sai jini ya fito. I koma ɗaya kunnen idda ka jini fito da ya ƙasa sir sai ya shige hancinsa. Allah ya taimaki ƙwaƙwalwarsa. Allah ya ce zamansa a nan. Wallahi kuwa irin ƙazuƙarta ya ta dukan kansa. Shaiɗan la'anahu Allah. Allah ka tsine masa.
Amin.
Sai kan Namaruzu ya fara ɗoyi. Jikinsa ina wari. Sai ya zo gun makarraban sai ya ce to kun ga sarki ne na duniya kuma gashi abubuwa ƙanana sun dame ku. Yanzu yana wari yana ɗoyi, bai kamata a ce sarkin duniya yana ɗoyi ba. Yanzu sauran mutane suka fahimci cewa sarki na ɗoyi aya za a yi da shi. To ni abin da ya sa na zo gunku Na yi wani kai na azurfa da na dinariya.
Na'am.
A samu mai zafin nama.
La ilaha illallah.
Dan filla kan sai ya dasa ma shi kenan. Sai aka zo aka ce to ba a kai mashawara.
La ilaha illallah.
Aka zo aka samu da aka ce to wani mutum ne ya zo, ka san shigar bai hude, wani mutum ne ya zo ya ce to a zo a gaya maka.
Na'am.
Ya yi kaiwa ɗaya na azurfa ɗaya na dinariya, kuma bai kamata kanka ya rinka ɗoyi ba. Ya ce da an filla kan a sami zafin nama ana ta sama sai kama ake, sai ce ƙarya yake. Eh, ai ba a cire kai wani da su. Suka zo ka ce ai ya ce ƙarya kake, ce ai dama ba zai yadda ba. Ko rufe wajen ina ciki. A fille kan in na dasa idan bai zauna ba to ni ku kashe na. Ka yadda eh, ka yadda eh, aka rufe ƙofofi. Ban san shaidan ba ne.
Na'am.
Sai ce ya ce a rufe ƙofofi in an cire ma in har bai dasa ma ya dasu ba. Sai ce ku rabu da shi ba. Kun taɓa ganin an cire kai an sa wani? Sai aka ce to ai sarki mu ba za mu yarda ka rinka ɗoyi ba wallahi dole ai haka. Suka sa garkuwa a bayansa suka ɗaura hannunsa kam. Kato ne dama yayi yayi yayi. Shaidan ya ce to wa za ku samu? Aka ce gawa ne. Ya ɗau takobi yana bari ba bari. I fille makai ana dasa sai kan yi haka. Suka ce malam, suka bi shi ɗakin sai ya fasa garu ya fita ya zama hayaki. Ya fita daji ina ta dariya.
Mun gode shi.
Allah gafurur rahim ne. Sai ya turo Jibrilu gun shaidan. Allah ce kai wani abu da Allah yake so. Me kake so guda ɗaya Allah ya ma?
Na'am.
Sai ce ina so mutane su zama tsinannu. Da Allah tsine wannan abu.
Amin.
Ka ji ba me kun ce ina so Allah ya mun afuwa.
Na'am.
Ka san Allah sai ya yafe masa.
Na'am.
Ba tura a tambaye shi ba me kake so guda ɗaya a rayuwarka ai ma. Sai ce kawai ina so inda ya zama tsinanne kowa ya zama tsinanne. Subhanallahi. Ka ji fa? Ka taɓa jin bala'i irin wannan? Ice shi abin da ike so kenan ya hallakar da al'umma. Dan Allah dan annabi ba dole ka tsorace dan ba. To duk wani aiki da za ka yi da na sani fushi ke saka. Shi sa ake cewa ka rabu da shi, ka guje shi. An gane ai.
Na'am.
Na'am.
Shikenan Allah ya ce to ka gaya masa bayina ne ba za su yi abin tsine musu ba. Kuma duk abin da suke duk girman sabo a shirye nake dan gafarta musu. To ka ji wannan maganar. Har aka zo kan al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce duk abin da za su yi al'umma annabi ko so 70 za su saba Allah. In dai ba shirka a ciki ba cin fuskar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ya ce na rantse da zati na ni kuma sai na gafarta wannan laifin ko da iri ne shi.
Na'am.
Ko da iri ne shi laifin. Yaya?
Na'am.
Shi sa ba a san shiga tsakanin Allah da bawa. Kar ka shiga tsakaninsu. Duk abin da yake yi haƙuri. Ƙyale shi ko ma guɗe ka ce wane yana zunubi Allah Allah ka sa idena Allah kakka jarraban da irinsa ka yi addu'a sai Allah ya taimake ka. Amma ka koma guɗe kai da shi sai Allah ce sai na jarrabe ka da irinsa. Shi sa ba a so.
Na'am.
Allah ka tsare mu. Ƴan uwa akan aiko Annabi Muhammad muke.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To na ɗan hararo wasu kafirai ne dan mu ji me kafiran baya suka yi, du hallaka suka yi.
Na'am. Mm. Na'am.
An gane?
Na'am.
To Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya aiko shi duniya gabas da yamma, kudu da arewa, tsakiyar duniya, kowa kafiri ne.
Na'am. Mm.
Kowa kafiri ne. Littafi 100 da guda uku an canja su, an gayyara su, an gane an baddala su ba aiki da su. Wallahi annabi ya sauka a duniya ya samu musulmi ɗaya a duniya ba. Kowa kafiri ne. To wannan annabi da izama Nabilu Malahimi, annabin ɗauki ba daɗi.
No.
An gane?
Na'am Shehu.
Ba annabin da Allah iya da shi kaɗai ya kafa ma addini babu shi annabin.
Na'am.
Duk wani annabi sun yi annabta da annabawa.
Na'am.
To ai mun gansa a Qur'ani.
Na'am.
Duk annabin da ka gaya mu a Qur'ani na san da wanda suka haɗu.
Na'am.
Wasu annaba masu 100, wani su 500, wani su 1000, manzanni ko su 10, wasu su shida, wasu su bakwai, wasu su biyar.
Na'am.
Haka suka yi. An gane?
Na'am.
Amma shi annabi Muhammad Allah ce kai kaɗai za ka musuluntar da duniya, kuma kai kaɗai za ka tallata ni a duniya,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
ni ma zan tallata ka, za ka faɗe ni zan faɗe ka.
Na'am.
Na'am.
Sakan ba za ta yi ba sai an faɗe ni a zamaninka, kai ma sakan ɗaya ba za ta yi ba sai an faɗe ka a zamanin naka.
Eh.
Shi kaɗai Allah ya wannan. Amma wallahi na gaya muku, Waiwai adon tafiya.
Na'am. Na'am.
Annabi Adam na ce muku shekara 1000 ya fa, da haka ya samu mutum 40,000. Ɗansa Annabi Shitu ɗan Adam shekararsa 950. Da ƙyar ya samu mutum 45,000, littafi 50 aka bashi, kowane littafi aka yi Ƙur'ani. Mujalladi mujalladi 50.
Na'am.
Amma da ƙyar da haka ya samu mutum 45,000, 10,000 ma suka yarda. Zai je gaban Allah da mutum 35,000 ga littafi 50. In fa suka yi imanin da an jima sai su yarda. Allah su koma addinin baya. Kuma addinin fa na shirka ne. Ɗan uwansu ƙabila shine farkon kafiri a duniya, ɗan Adam ne na cikinsa. Shine farkon gunki a duniya, shine farkon wanda aka fara bauta a duniya. To addininsa suke komawa. Na jikokin jikokin ƙabila. To kaji dalili. To Annabi Idris littafi 30 aka bashi. An gane? Kuma ya shekara 180 ina gwagwarmayar wa'azi Annabi Idris. Shi kadai na taɓa gaya muku, shi kadai Annabi Idris. Aikinsa da ike zuwa ga Allah shi kadai daidai ike da aikin mutan duniya na zamaninsa. Sunansa Abdul Gafar, saboda yawan karanta littafin 30 da Allah ba sai ake ce ma Idris, daga darsu aka ciro karatun.
Na'am.
An gane? Sai ake ce ma Idris, to da Allah ma ya tayi sai ya faɗe shi Idris.
Na'am.
To sai mu ɗauka shi Idris ɗin dama Allah ya tsaro shi Idris. Amma babansa abin da ya sa masa Abdul Gafar. An gane? Yawwa. Yawan wannan abin sai mala'ika Azra'ilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, wannan bawanka ne shi kadai yawan ibadar yawan ibadan mutanen zamaninsa. Sai ce Idris kenan. Tsarki ya tabbata ga Allah, ai mun izini in kai ma ziyara. Allah ya ce je ka. Ya tadda Idris ina karanta wannan abun yana ta yana ta littafi 30 Allahu ibashi. Daga sama aka saukan mar da su. Kaji ba? Yana karatun kawai sai kama sallah. Yayye karatu, yayye karatu, yayye karatu. Sai Azara ce ya magyaran murya. Sai ya juyo kalle shi, ya ci gaba da harkarsa. Sai ce salamu alaikum, gunka na zo. Sai ce waye kai? Sai ce Azra'ilu. Ce to kai ne Azra'ilu? Ice masha Allah. Me ka zo? Ya ce wallahi zuwa ne in ziyarce ka. Yadda saboda kullun ibadarka da muke ganin tana hawa sama daidai take da ibadar mutan zamanin kai kadai taka ta daidai da tasu. Annabi Idris, ka taɓa jin wani magana a kansa?
Na'am.
Ko ka taɓa jin wani yayi ya ce ba haka ba ne? Ka taɓa jin yayi? To mu annabinmu in an raba Idris miliyan 1, wallahi tallahi hanyar da manzo Allah bai yi ta ba.
Na'am.
Sai.
To ka ji ba?
Na'am.
To shi ne ƙarshen ba'amala, sun gama gaisa zai tafi, ce da Allah Azra'ilu zo man, dan girman Allah ka ɗauki raina. Sai ce ai kwanan ka bai kare ba, ce dan girman Allah ka kashe ni.
Na'am.
Sai ga kira daga jihar Allah. Azra'ilu tun da ya haɗa ka da mu kashe shi. Sai ce to za a kashe ka, sai ce to kashe ni mana. Sai ce ka shirya? Ce wani abu ake yi, ce wani abu ake mana. Ana jin wani abu. Sai ce ni gaba ɗaya za ka mishi, ai ba a yi gaba ɗaya. Da kara mu aka zuƙa sai su mai saki ce ka gama, ce da saura, ce na ce kai gaba ɗaya, ce ai ba a yi gaba ɗaya. Wajen nan guda biyar duk sai an ratsa.
Na'am.
Yace to ci gaba. Ya kuma zuƙa ya sake shi. Iso mai ce ka gama, ce da saura. Yace na ce ka ɗauke ni duka, kana wahal da ni, ce ai dama sai an wahala. To mu yanke har ya kashe shi. Yana kashe shi Allah ce qum ya Idris bi izini. Gashi a duniya ya mutu ya tashi ba zai ko mutuwa ba. To ba ikon Allah ba ne. Allah ma ce wa rafa'nahu makanan. Bigir sama ta huɗu ake kai shi cikin mala'iku ike zama. Ba da Allah bace. In ko Allah ya ce kai kawai shi kenan. Ka gani me na musu? Kai ba kai ka halice shi ba, Allah da ya halice ya ce yayi, to ina ruwanka? Duk wayannan fa da suke magana kan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam rashin fasaha ne ma. Ya Allah zai halice shi ba shi abu kai koma buɗe kana cewa ba haka ba. Ina ruwanka? Ai ba ruwanka da wannan harkas. An gane? Annabi Idris alaihi salatu wassalam da ya kashe shi zai tafi sai ya ce da Allah ina so ka kai ni gun Durwani mai tsaron aljanna. Ya ce a a sai an bi ta wuta. Allah sai ka ƙetare wuta shekara 3,500. Ya ce kai ni. Ya ce wuta fa ba ta da kyau. Ya ce kai ni. Ya ɗauke shi ya je da shigun Maliku. Ya ce Maliku wannan wani bawan Allah ne, annabi ne, yana so a kai shigun Durwanu. Na ce sai ya bi tana. Ya ce a to kai za ka iya? Ya ce zan iya man. Aka buɗe wuta iganta babba babba tana tashi jahannama. Ya ce to dole sai an bi. Ce sai an bi.
Wannan yake fara biran alkiyama annabi Muhammad. Billahi allazi duk tsarkin aikin ka sai ka bi. Zaka je aljanna dan in kama shirya an zaka shirya. To ai haka ne Allah ne yanke hukunci. Ice mai fara buɗe muku bi ta kanta ma manzan shine siradin fa. Ai shine siradin. To in baka bi aljannar matattakala ce sai ka je can za ta ruga hanya aljanna nan kuma ka tafi sama. Ka je hawa bene 10,000. Ka ta tafiya. Wannan abu luta ta yiwu? Za ka ta daba su kawai ta tafi da kai. Ya Allah ya baka duk abin da ka sani a nan na rayuwa Allah ya kage shi aljanna ya aje maka. Kawai taba za ka yi kawai kai zaman ka. Ta tafi ta kai ka inda za ta kai ka. Allah ya sa mu dace. To an ce lokaci yayi. Amma dai ma dan ƙara mintuna kaɗan. Ya isa ko? To shikenan. Mun zo sai mu tashi nan. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Allah ya sa mu dace. Mai salati ga Annabi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا وغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الله درنسي، Allah duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad. In ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad, ba rintsin, ba rikicin, ba tabarbarewa. To ga mu ga manzo Allah, ina kai ina samun rikici. Allah ka bar mu da Annabi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.